Idan baka yi gaskiya ba fa, yanzu wannan duk igiyan ɗaurin ne?
Eh.
Kai kaɗai ka ɗaure ta? Kai kaɗai? To me yasa ka ɗaure ta?
Tana son ruwa, na ɗaure ta zan zama sarki.
Wai za ka zama sarki in ka ɗaure ta? Sarkin me?
Sarkin ƙungiyar ta.
Ƙungiyar asiri. Wata mata ne kan?
Sunanta Naomi Moses.
Eh?
Naomi Moses.
Naomi Moses. Ita ne ta sa ka ka ɗaure maman. Kai, ina maganin da ranar na ce ka daka? Je ka kawo. Ita ne ta sa ka ɗaure ta? Idan ka ɗaure ta sai ka ba a baka sarauta. To me za ka yi da sarauta in aka baka? Eh? Za ka yi me da sarauta in aka baka?
Ba ta gaya min wannan ba, a wannan ne ban sani ba.
To in ka kashe mamanka za ka zauna da waye? Ka buɗe baki ka yi magana.
Ba kowa.
Da wa za ka zauna?
Ba kowa, na kashe ta ba kowa da.
Ta yi laifi da ta haife ka?
A'a.
Eh?
A'a.
To me yasa? Ka kashe waye kuma?
Na kashe iyayena duka.
Iyayenka duka?
Na kashe
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina ta kashe kurwansu, matan tana sa ni dinga kashe wani dinga kashe kurwansu. Haka ne nake ta yi.
Mutum nawa ka kashe a iyayenka?
Kashe mutum uwa, ‘'yar uwata da mamata.
Da ‘yar uwanka?
Da kuma yayana.
Ka kashe yayanka yanzu? Kurwan ka kashe?
Na kakkashe kurwan. Haka da haka ne tana ta sa na sake ɗorawa kuma.
To yanzu ka ɗaura waye?
Na ɗaura dukansu ana igiya, yanzu ne na kuncewa.
Yanzu dukkansu da igiya ne ka ɗaure su, yanzu wannan igiya ne kake yin haka. Amma ba wanda yake ganin igiyan sai ku ko? Eh?
Mu muna ganin.
Ko kuna gani, amma mutane ba za su ga igiyan ba. To gashi ni kuma ina ganin igiya. Ya kenan? Na fi ka ƙarfi kenan. Amma da ka zo nan matan tana binka, ta bi ka so nawa?
Ta zo farkon da na zo, ta zo sau biyu.
Amma da na zo fa, ba ta zo ba, ba ta sake zuwa ba. Na ci ubanta kenan. Ni ubanta ne kenan ko? Amma lokacin da aka kira aka kawo ka gida na ban zo ba, tana ta zuwa maka. Amma yanzu da na zo sai ta ƙi zuwa. Dan ta raina yara nan ko? Ko?
Eh, haka ne.
To shi kenan. To idan baka gama kuncewa ba wallahi ba za mu barka ba. Kai ka san inda ka zo nan. Ai na ce maka tun da na dawo na fara gaya maka cewa ka shiga taitayinka. Na fi ƙarfin duk wani maye don ubansa. Kai maza maza ka kunce ta. To wannan abin da aka cire mata jiki wa ya ajiye mata?
Akwai wani da to neighbor tana ta damunta, tana ta damunta. Akwai wani rana da ta roƙe ni in ba ta izini.
Ta yi me?
Ta ɗaure ita.
Ta ɗaure wannan ɗin?
Sai na ba ta izini, da muka zo sai ‘yar uwana ta ce mazan gaya mata ta sake ta taɓa ta, kar ta sake ta taɓa ita. Sai da na faɗa mata taki, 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 taki.
Amma kai ka ba da izinin ai. Ka riga ka ba da izinin. Gaba ɗaya dai baka son su, kana so ka ga rayuwarsu babu kawai. Da mamankan da ƴar uwankan kana so ka condemn ɗin su ko? Ko? Haka kake so? Sun baka nama ka ci ne? Ka ji daɗin nama, ka sha jini?
Ba su taɓa sun ba nama ko Ban taɓa ba.
jini ba? To me ya maka daɗi a cikin abun? Me ya maka daɗi? Me ya ma daɗi a cikin abun? Kai ba nama ka ci ba, kai ba jini ba, kana ta bada mutanenka a kashe. Me yasa? Me ya faru haka?
Matan ta ce wai ba mai ja da ita.
Ba mai ja da ita? To yanzu zan ja da ita ne. Ka gaya mata ko ta zo wurinka ka ce to akwai mai ja da ita, ni ne mai ja da ita. Na ci uwarta. Ka ji ko? Ko ta zo maka da daddare ka ce akwai mai ja da ke, ta mai da hankali, zan kama ta. Na rantse sai na tona mata asiri ni. Ka ji? Na fi ƙarfinta, ko da ku ƙarfinta zan ja da ita, ka kunce ta mamanka.
To.
Maza maza. Yawwa. Eh? Ita ba abin da aka mata?
Na ɗauka kurwanta na ba ma matan.
Ka ɗauki kurwanta ka ba wa matan?
Eh.
To matan tana yin yane da kurwan?
Wai tana so na kamar yadda farkon abin ya faru da 'yar uwata.
Eh.
'Yar uwata ta ɗauka 'yar ido ta bani, ta amfani da na kashe ita. Haka ne tana so abu ya sake.
Ta ɗauki ido ta ba ka kashe 'yar uwanka?
Eh, 'yar uwata ne ta ɗauke ido ta ba.
Ok, sai ya kashe ta.
Sai tana son ɗauke idon ba mu wannan. Tana kashe ni, abin ya ci gaba haka.
A'a.
Abin da tana so kenan.
To Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sauke.